Wanda take bukatan aure, duk namijin da ya zo wurinki da maganan aure, in ya tafi bare zo ba. In kin ji wannan, ki nemo malami ko ki rubuta wa kanki, bai da wahala, rubutun shi ba wahala. 22221, 45 a cikin allo, a wanke ruwan rubutun, ki haɗa da lalle, ki kwaɓa da lalle, sai ki lalle da shi ko hannu ko ƙafa. Namiji na gaske zai fito. Idan mutum kana so babban mutum ya zo wurinka, ko kuma na mace ne kina son babban mutum ya zo wurinki, kar ki damu, za ki nema gashin ɗawisu ne ki ƙona tokan, sai ki haɗa da tawada, sai ki rubuta wannan 45, sai ki lalle da shi har lallen ya koɗe. Duk wanda zai zo wurinki ba ƙaramin mutum ba ne. Ba bar wannan. Idan ka samu kwaɗo busasshe ka ƙona tokan kwaɗo, kowane kalan kwaɗo, busasshen kwaɗo, ka ƙona tokan kwaɗo, ka haɗa da tawada, ka zana wannan ko kuma ki zana wannan. Sirri nake baka ka saurara, sirri nake baki ki saurara, ba za ki san wanda zai baki irin sirrin nan da zuciya ɗaya ba. Ni kuma da nake bayarwa, ban ce ku zo wurina ba, ban ce ku kira ni a waya ba, ban ce ku zo muku aiki ba. Nace ku ɗauki sirri ku yi wa kanku ne. In za ku yi, in ba za ku yi ba, ku bar shi. Busasshen kwaɗo ka ƙona shi ne ya zama toka, ka haɗa da tawada, ka zana wannan 92. Ka nemi turare mai ƙamshi ka sa ka ringa shafa. Kullum wanda zai zo wurinka ya fi na jiya, kullum har turare har rubutun ya ƙare bai da time. Idan kana so ka ga abun mamaki a cikin wannan sirrin yanzu, ka nemi rigar mahaukaci ka ƙona. In guguwa ya tashi, ba yana tashi da ciyawa ko leda ba, shi ma ka ƙona, ka haɗa da rigar mahaukacin ka ƙona, ka haɗa da tawada. Sirri nake baka, ka nema kan tarwaɗa shi ma ka ƙona, ka haɗa da tawada ka kwaɓa, ka zana wannan 92 kawai. Ka nema turare mai ƙanshi ka ringa shafa. Mai gida, kullum Allah zai baka hanyar da zaka samu 100,000. Abu dai 100 kan zaka samu kullum. Kowane kalan abu ne ni ban sani ba, amma abu 100 kullum zaka samu. Na yi wa kaina. Na yi, kullum zaka samu abu 100 ko 100,000 ko wani abu dai, abun da zai zo maka ɗaya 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 sai ya cika 100 tukuna rana zai faɗi. Sai dai in baka yi amfani da shi. Idan kana da yarasin ba za ka iya shafa ba, za ka manta. In har Allah ba zai baka ba, za ka taɓa shafa ba. Dan in ka shafa sai Allah ya baka. A gida, sirrikan nan da nake bayarwa na yi wa kaina ne. Alhamdulillah wa shukran, wanda ya san ni ya san. Ganyen kanya, za ka ciro ganyen kanya 306, adadin ƙahar. Kowane ganye ɗaya ka rubuta bismillah ka tsaya, bismillah ka tsaya har 300. Ganyen kanya 300 da guda shida. Bismillah, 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 bismillah. Ka nema wani turmi ka saka ganyen kanyan a ciki 306n, ka daka shi, ka daka shi yayi taushi, sai ka nemi wani gwangwami ko leda. In ka gama komai naka, za ka zo kwanta, sai ka ɗauki kaɗan ka saka ruwa, amma za ka bari ya jiƙu kamar minti 30, sai ka yi wanka. Za ka sha kaɗan kamar sau uku haka, sai ka yi wanka. Mai gida, na baka kwana 7. Idan kana zuwa gun malamai ne suna ma aiki baya yiwuwa, a'a, kana fita kasuwa ne babu jama'a, a'a, kai dai komai naka ya kwaɓe, dan Allah ka ɗauki wannan wa kanka fa, ka ɗauka ka yi ka gani. In ka gani za ka ba wani labari. Ni ko sannu kar ka ce. Allah da ya haɗa ka da ni, da datan da ka saka da babban wayanka, ka gode wa Allah, sai ka gode wa datan ka ɗin da ya haɗa ka da ni. Saboda ka same ni a wayanka ma babban nasara ne. Ka yi tunani. Ka ji murya na a babban wayanka babban nasara ne. Saboda taimako nake bayarwa tsakanina da Allah, ba da wasa-wasa ba. Allah ya sa mu dace. Wannan dodon gwari ake ce mishi, da kwaɗo wanda an taka a kan kwalta ko ɓera wanda an taka a kwalta. Zan baka sirri yanzu, idan jikin mutum ya kumbura, ya kumbura, kumburin an kasa gane menene, wasu sun yi ƙoƙari su ce jifa ne, wasu su ce tsafi. Kwaɗon da an taka kan kwalta kawai za ku nema ku ƙona shi da wannan, ku saka a man shafa, ku ringa shafa a jikinsa, zai saɓe, kumburin zai fita gaba ɗaya. Idan mutum ya karye yanzu yanzu, kafin a kai shi gun ɗori, ai wanda suke ɗaura ƙashi da shi suke amfani, kwaɗon da an taka a kwalta. Za ku nema ku ƙona shi da dodon kwaɗi, a shafa daidai wajen karyan, zai daina jin zafi, zafin zai ɗauke a take. Mai gida, Allah ya ƙara annabi daraja. Allah ya ƙara annabi daraja. Ni da nake muku bayani yanzu, bai dame ni ko ka yabe ni ko kar ka yabe ni ba. Allah dai zai rubuta mun lada saboda kyakkyawan manufa ne nake da shi. Ban da hasada, ban da mugunta, ba na aibanta mutum. Ni ban san ma Allah ya halicce ka ba to.